Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ko da Hajiya Mama ta shigo, Mamma ta yi mata bayani akan maganar da suka yi da Dada. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Hajiya Mama ta yi murmushi kafin ta ce, "Na gode wa Allah da ya fahimtar da ke kika gane. Allah ya nuna mana lokacin. Ya haɗa kawunansu." Mamma ta amsa da amin. Yayin da Shattu ta lumshe ido, zuciyarta na dukan uku uku. Tunani take yi a zuciyarta. Shin da gaske ne zancen aurenta da ake yi da Ammar? Hawaye ne yake shirin fito mata. Zuciyarta cike da fargaba. Ta ce wannan fa shine ana wata ga wata. Tabbas ba za ta iya yi wa Ammar butulci ba. Mutumin da ya tsaya mata tsayin daka ke nuna mata ƙauna fi sabilillahi. Idan ban da haka zan ba ta da burin sake aure a nan kusa. Ta fi so ta zurfafa iliminta. Ba ta sa a ranta ko nan da shekara 10 za ta sake aure ba. Da so samu ne da sai ta rufe shekaru 30 cif. Amma kana taka Allah yana tasa. Ga yadda lamarin Ubangiji ya juya. Ba za ta iya bijirewa muradin Mamma ba na auren Ammar. Kwanansu 4 aka sallame su, cike da ƙoshin lafiya, yara sai ƙara kyau suke yi, kamar kasure suka sace. Kaf dangin Imran ba dubu wanda ya yi waya ya barka. Balle Allah ya raya. Abin da ya hassala zuciyar Mamma, musamman Imran ɗin da bai sake kiranta a waya ba. Hakan ya sa cikin fushi ta yi blocking ɗinsa a wayarta da wayoyin Hajiya Mama. A ranar kuma su Nana da Hafsa jirgin siya daga Najeriya sun zo hutu. Zuciyarsu fal da farin cikin ƙaruwar da suka samu. Har rigirgen shiga gidan suke. Suka ɗauki yaran suna sakin murmushi. Su ɗin ma bayan sun ci abinci suka tambaye ta Imran ya sani. Take Mamma ta ba su amsa, ta kuma sanar da su cin mutuncin da ya turo. Don haka ina roƙon ku kuma ku yi blocking ɗinsa in dai na isa da ku. Cikin matuƙar jinjina girman lamarin suka dinga jajantawa da faɗin bai kyautawa ba. A take kuma suka cika wa Mamma burinta na blocking ɗinsa. Ammar ya fahimci Dada bayan ya yi masa bayani. Ya amince tabbas Shattu yanzu tana buƙatar nutsuwa da kula da yaranta, sannan da gamsasshen ilimi. Hakan ya sa dole ya fara shirin komawarsa Qatar yanda yake kasuwancinsa. Bayan ya buɗe wa Shattu account, ya samar mata makarantar da za ta zana WAEC. Ranar suna da kansa ya roƙi Dada da Alhaji Baba akan cewa a saka sunan iyayen Shattu, Maryama da Mujittafa. Haka kuwa aka yi, har ila yau da kansa ya musu inkiya da Ikram da Akram. A daren ranar da zai tafi ya shiga bedroom ɗin Shattu don yin sallama. Ya kuma fallasa mata sirrin zuciyarsa. Ya ci sa'a kuwa ba kowa sai ita kaɗai. Ikram da Akram suna wajen. Mama dama shan nono ne yake haɗa ta da su, saboda matuƙar kunyarsa take ji. Kasancewar sanyi ake, bedroom ɗin ya ɗau ɗumin hita sosai. Shattu na zaune ta sha wanka, sai zabga ƙamshi take. Kallo take a TV ta ji sallamarsa da shaƙar daddaɗan ƙanshin turarensa na kamfanin Lulu. Ya dressing mai matuƙar burgewa, shi dama ya fi saka ƙananan kaya saɓanin Imran da ya fi son African attire. Idanunsa a cikin nata ya side bed drawer ya zauna. Gaban Shattu ne ya dinga bugawa ras-ras, wanda da mutum zai zuba ido zai hango yadda yake ɗagawa. Tsoro take ji sosai, ba ta son ya furta abin da yake ransa, don ba za ta iya Musa masa ba, za ta ji matuƙar kunya. Yana murmushi yake amsa gaisuwarsa. Yana murmushi yake amsa gaisuwarta, tana yi tana wasa da yatsun hannunta. Idanuwanta a ƙasa. Cikin wata irin murya ya ce, "Shattun mamma, ya jikin?" Da sauƙi ta furta, bakinta ne kawai ya motsa. Banda haka da ba zai ji muryarta ba. Ya ja fasali kafin ya ce, "Kin san abin da ya kawo ni?" Ta yi saurin girgiza kai, bugun zuciyarta na ƙaruwa. "Yawwa, ina son ki gaya min gaskiya idan kin amince to. Idan ma biki amince ba duk ina son ji kin yadda." Da sauri ta ɗaga kai. Cikin zulumi da abin da zai fito daga bakinsa. "Shattu, so nake na maye gurbin yayana idan kin amince. Duk da dai ba yanzu za a yi ba. Amma dai Hausawa na cewa a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Zan tafi Qatar yau, jirgin dare zan bi.
Me kika ce, kin amince? Da sauri ta ɗaga kai bayan ta rintse idanuwanta, tana ji zuciyarta na wani irin bugu. Hawaye yana son zubo mata. Ta yi saurin mayar da su. Ya zama dole duk soyayya da take wa Imran ta mayar da shi akan Ammar, ko don ta saka halacci da halacci. Murmushi ya saki a hankali ya ce, "Alhamdulillah, na gode sosai. Yau kuma na san zan yi kwanan farin cikin samun amsarki. Burina ya cika." Ya zaro waya a aljihunsa sabuwa ƙal ƙirar iPhone 12. Ya fara nuna mata yadda za ta yi amfani da ita. Sannan ya ciro ATM card ya bata. "Na saka miki kuɗi a ciki, ina yi miki addu'ar samun nasara a karatunki. And I really love you." Da sauri ta rufe idanunta tana sake jaddada masa kalaman godiya. Tana gani ya fice suna waving juna. Ji yake tamkar ya dawo ya rungume ta. Yana tunanin yadda zai jure tsawon lokaci bai ganta ba. After one year, bayan shekara ɗaya. Cikin shekara al'amura da dama sun faru. Wasu masu daɗi, wasu masu akasin haka. Cikin masu daɗin har da fara karatun Shattu a jami'a. Da gogewarta sosai ta zama 'yar gayu ta bugawa a jarida. Duk inda ta wuce dole idanuwa su bi kanta. Fatarta ta murje sosai kamar Larabawan Habasha. Ga diri, cikakken hips da tsukakken ciki. Uwa uba cikowar mamanta da suke cas da su a cikin riga. Hatta da idanuwansa sun ƙara haske tamkar madara. Har wannan lokacin Imran bai zo ba, saboda al'amura sun cakuɗe masa. Yana yawan kiran wayoyinsu baya samun su. Sai dai ya kira mai gadi ya ce ya kai wa Mamma. Sosai take receiving, sai dai ko sau ɗaya bai taɓa tambayar 'ya'yansa ba. Don bai san da su ba. Hakanan ita ma bata taɓa ce masa me yasa bai tambaye su ba. Addu'a ce dai ba ta fasa yin ta. Sosai tunanin Shattu ya bunƙasa a zuciyarsa. Wata irin soyayyar ta ce mai zafi take huda dukkan sassan jikinsa. Burinsa ya ganta. Sai dai yana jin kunyar tunkarar Mamma da zancen. Ya san abin da kunya. Da haka yake dauriya shanye abin a cikin ransa. Yana niyyar ya samu hutu ya je ya yi yaƙi a bashi matarsa. Tuni asirin ya fara barin jikinsa. An kai tajallin da yake zama ya dinga tuna moments ɗinsu da Shattu. Wani al'amari da ba zai iya mantawa da shi ba. Zuciyarsa tana jin zafin sakin da ya yi mata. Ashe zai zo ya yi da na sani. Ashe da wannan halin da yake ciki har gwara a ce ya zauna da ita. Ya ji kunyar abokanansa. Da duk wanda ma zai masa dariya. Gabatowar bikin su Hafsa da Nana ne ya sa Ammar dawowa Najeriya. Don ya roƙi alfarma a haɗa da nashi da na Shattu. Ranar da ya iso ya samu Mamma da maganar. Ta yi na'am da maganar, sai dai tana tsoron zartar da hukunci kai tsaye. Ta ce ya bari za ta samu Dada da umarninsa za ta yi aiki. Da daddare kuwa ta samu Dada zancen, ya dubi kyakkyawan jikokinsa da suke gefensa. Suna wasa tamkar ba 'yan shekara ɗaya ba. Sun yi girma na ban mamaki kamar Akram ta sake bayyana sosai da mahaifinsa. Haka nan macen da Shattu take kama sak da sak. Dudubniyarsu suke a kan kakan nasu da ƙoƙarin son ƙwace alawar da yake ba su. Tunani ya shiga yi sosai. Kusan duk burin Shattu yanzu ya cika. Yaran nan kuma dama bata saba da su ba. Mamma ce take hidima da su. Ko an yi auren kuma ba da su za a yi ba. Gashi ta fara karatunta. Tunda bikin Hafsan sai nan da wata 2. Zai iya amincewa a yi. Musamman da na Hisham za a haɗa. Shi yin wancan da yake ta dakon dawowarsa bai dawo ba. Balle a yi tunanin komai. Don haka Direct ce shi kenan. Ya yi shirye-shiryen nasa a yi bikin da shi. Amma a nan zai batta sai ta gama school. Farin ciki ya cika zuciyar Mamma. Burinta a karo na biyu zai cika. Da murna ta fita ta sanar da Ammar amincewar Dada. Ammar ya yi murna da farin ciki da har ba zai iya fasalta muku shi ba. Ya yi sujjadar shukur haɗe da sake godiya ga Mamma. Sannan da sauri ya nufi ɗakin Shattu. Jirgin ƙarfe 8 na dare ne ya sauke su Hisham a airport. Ya kira wayar Imran ya sanar masa ya zo ya ɗauke shi. Farin ciki ya cika zuciyar Imran na ganin Hisham, ya san ba mamaki ƙarshen matsalolinsa sun zo. Tun a hanya Hisham yake son tambayarsa ko ya san da haihuwar yaransa. Amma ya kasa zuwa ya gansu tsawon shekara guda. Sai dai ya ja bakinsa ya shiru tunda Mamma ta gargaɗe su da yi masa zancen. Sai dai ya kalle shi ya masa magana ta hanyar Islama. Ni kuwa Imran, mai ya hana ka zuwa gida tsawon shekara da wani abin? Imran jim ya yi kafin ya ce, "Ina son zuwa amma dai akwai dalilin da ya sa ban je ɗin ba."
Hisham ya yi tsaki. Wani dalili ne zai hana ka zuwa ganin iyayenka? Amma shi kenan. Ka san da cewa saura 2 months bikin mu da Hafsa? Da sauri Imran ya ce, kai masha Allah. Aka ce zuwa Najeriya ya kama ni. I don't know why. Duk wanda na kira daga family baya shiga. Ko kai ma ka san a Dubai na same ka? Wa ka samo mana? Hisham cikin murmushi ya ce masa, fine girl. Idan ka je za ka ganta. Suna isa gida suka tarar da Shahida zaune ta sake ramewa kamar mai cutar ƙanjamau. Dan tsananin rama ƙirjin nan ya shafe kamar na tsofaffi. Cikin wani irin kallo Hisham ya ce, lafiya Shahida, me ya same ki haka? Tsaki ta ma ɗauke kai kamar ba da ita yake ba. Imran yana dariya ya ce, kai ma dai ka faɗa. An ce family planning ɗin da ta yi ne ya sa ta wannan uwar ramar. Kuma ta cire fa, amma har yanzu bata ciko ba. Jidan Allah. Ni kaina bana son ko kallon ta wallahi saboda ramar ta yi yawa. Cikin masifa Shahida ta kalle shi. Ka ji da munafurcinka. Ina ce kai da kanka ka ce ba ka son ƙiba. Amma yanzu da kini bibi ka ce wani wai ba ka son kallo na saboda rama. Cikin bala'i shi ma ya kalle ta. Da na ce miki ba na son ƙiba. Ce miki na yake ƙanjame? Jibe ki fa ba komai a jikinki sai ƙashi. Ai kuwa ta miƙe. Amma dai ka san ko lalacewan ne a gidanka na lalace. Dan ba haka ka aure ni ba. Azafafa shi ma ya ce, a yana aure ki? Dama can duk ciko ne, kada ki manta a daren farko na gane komai ciko kike yi. Komai na jikinki baki da ƙiran mace ko kaɗan, komai ciko. Hawaye ne kawai ya fara zubar wa Shahida. Ganin cin mutuncin da ya mata a gaban Hisham, ta ji kamar ta ɗora hannu a ka ta saki ihu. Da wata irin zabura ta miƙe cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, wallahi Imran ka yi da ‘yar halal, you will pay for it. Daga haka ta shige ɗakin da cikin tashin hankali. Tabbas dole ta kira antinta ta gaya mata kalar iskancin da Imran ya tsiro. Alamar duk wani shiri nasu ya ruguje ko yana dab da rugujewa. Imran tsaki yayi yana kallon Hisham da duk ransa ya ɓaci da abin da ya aikata. Zai yi magana Hisham ya dakatar da shi. I'm highly disappointed wallahi. Au Imran, gaskiya ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Da alamar yarinyar nan ba ta jin daɗin zama da kai. Me yasa ka canja ni completely? Kamar ba Imran ɗin da na sani ba. Tsaki Imran ya ja, yana zama saman kujera. Kansa kawai ya dafe yana murza goshinsa kafin ya ɗago idanunsa sun birkice sun yi jajir. Ba za ka gane ba Hisham. Gaba ɗaya yarinyar nan ta fice min a zuciya. Ga takaici na da na sani da nake na sakin waccan yarinyar. Da sauri Hisham ya waro ido ya ce, what? Tsayawa kake nufi? Kada ka ce min Shattun mamma. Direct Imran ya amsa masa, yes exactly. Ko ina da wacce na saka ne bayan ta. Wata dariya ce ta ƙwace wa Hisham. Ashe kuwa ka sha giyar wake in dai Shattu ce. Kada ka manta Shattu fa fulanin daji. Kai ka ce ko an ɗaura maka ita a ƙafa sai ka kunce. Yarinyar da mamma ta zaɓa maka, ka sake ta within 3 days da aure. Ita kake gaya min kana da na sanin sakinta? To me za ka yi da ita? Kada ka ce min dawo da ita za ka yi. Domin kuwa ta yi maka nisa tuni ta yi aure ta haifi twins. Wata irin zabura Imran ya yi. Hankalinsa a tashe ya miƙe yana kallon Hisham. Kafin ya ji wani jiri na ɗibansa. Ka ce min wasa kake Hisham. Please. Hisham ya yi tsaki, akan me zan yi maka ƙarya, gaskiya na gaya maka. Daga haka ya zauna yana kallonsa. Ba abinci ne a gidan? Na ga tun da na shigo ko ruwa baka bani ba. Imran bai ko kalle shi ba ya zauna dafe da kansa. Zuciyarsa take wani irin tuƙuƙi tamkar ya mutu. Da gaske ne Shattu ta yi aure? Shattun da yake da niyyar mayar da auren su? Shattun da ta mamaye duk wani gurbi na tunani na zuciyarsa? Shattunsa da yake tuno da duk wasu ni'imominta da Allah ya bata a lokacin da ya tara da ita. Ita ce wani banza can ya aure ta. Har ya ɗanɗani ni'imarta, ya ji taushi da santsin fatarta, ya ji zaƙin bakinta, ya ɗanɗani daɗi da garɗinta har da albarkar zuriya a tsakaninsu. Da sauri ya hau ya matsa sumar kansa yana faɗin nono da ƙarfinsa. Hisham tsayawa ya cika yana kallonsa. Tsananin mamakin lamarin yake yi. Kafin ya ja tsaki ya ce, tunda baka yadda ba ka je Najeriya ɗin ka gani. Ai gani ya kori ji. Kuma idan babu abinci a gidan nan ni zan kama gabana. Miƙewa kawai Imran ya yi hannayensa zuba a aljihu. Ya strangling a falon kafin ya juyo cikin kyakkyawan kallo ya tsare Hisham da idanunsa. Cikin zafin rai ya ce, Wani mai gangancin ne ya aure min mata? Tsaki Hisham ya ja kafin ya ce, kai istighfari ka daina kiran matar wanda sunan matarka. Mutumin da ya aure ta har da albarkacin zuri'a, tashi guda twins ta haifo masa. Alamar an sha soyayya kafin a haifo su. Dan sosai yaron ya yi kama da ubansa. Flower vase ɗin da ke gefensa ya cilli da ita. Je kake wani tarwatsats. Bai damu ba ita shi ya bi ta cikin glass ɗin. Ya isa inda Hisham yake. Wuyansa ya daƙuma a wani irin yanayi ya furta, "Don't tell me rubbish. Ya ishe ni Hisham. Ka gaya min sunansa na ce kawai." Hisham ya taɓe baki haɗe da miƙewa ya ce sunansa Muhammad. Malam, za ka bani abinci ko na kama gabana? Na gaji da waɗannan silly questions ɗin naka. Kana nufin dan ka sake ta sai a rasa mai aurenta duk da tsananin kyanta? Idanunsa akan jinin yake masa magana. Idan ban da hauka, ji yadda ka ji wa kanka ciwuka tun ma baka yi arba da yadda ta goge ta zama kyakkyawa ba da kuma santala-santalan yaranta. Ina ji da sai zuciyarka ta buga don tsananin takaici. Gashi wanda ta aura ɗin yana tsananin santa. Ya kuma fi ka komai kuɗi, kyau, uwa uba dukiya. Da ƙarfi Imran ya ce, "Hisham, I'm tired of your nonsense, zo ka fice min a gida. Kuma bikin naku ma ba zan zo ba. Sai mai dan ta yi aure. Ina ce dai ba goro ka ganni ba da matata." Hisham yana dariya ya ce, "Fankon? Ko ba kai da bakinka ka ce duk ciko ba ne. Yanzu ne za ka kira ta mata? Gida kuma kar ka zo, amma ka sani ko yanzu ka mutu, da ƙyar rahamar Ubangiji ta same ka, saboda rashin biyayya ga iyaye. Na bakka lafiya, dama sada zumunci na zo mu yi. Tunda kuwa ka yi min korar kare sai na ce saduwar alheri." Daga haka ya yi saurin ficewa daga gidan, saboda dariyar da take shirin fallasa shi. Sai da ya bar harabar gidan sannan ya shiga tuntsura dariya, tamkar mahaukaci sabon kamu. Tana kuka sosai ta shiga kiran mahaifiyarta. Zuciyarta tamkar ta tsinke don tsananin ɓacin rai. Da ƙyar ta samu kiran ya yi connecting. Antinta ta ɗaga wayar, "Shahida, ya aka yi?" Fashewa da kuka Shahida ta yi, kuka mai cin rai da saka tashin hankali a zuciyar mai sauraro. "Anti, wallahi na mutu. Yanzu Imran ya tsane ni, ya tsani surar jikina. Tsana mafi muni." Tsaki Zainab ta yi kafin ta ce, "To ba dole ya juya miki baya ba Shahida? Kin zauna kin ƙanjame. Ke 'yan magungunan nan da ƙarin ƙiba da hips ba shan su kike ba. Balle ki ci ko ki yi dumimi irin na 'ya'ya mata. Me na ce miki ranar da kika turo min pics ɗinki? Ban ce ki nemi magani ba? Kin zauna kin ƙanjame, kin bushe, kin lalace. Wai ke miji baya son ƙiba. Sai ranar da ya auro mai ƙibar sannan za ki san dama yaudarar ki yake." Kuka ta sake fashewa, san ba ta son jin kalmar kishiya. "Ba za ki yi min shiru ba ki saurari abin da zan ce miki? Ko kin ji na ce kishiyar za a yi miki? Ki san yadda kika yi kika dawo Najeriya, zan baki supplement na ƙarin ƙiba. Amma ki saki jiki ki dinga cin fats ko kya tayar da komaɗar da ta kwanta. Duk namijin da kika ji ya ce baya son mace mai ƙiba, ƙarya yake, bai samu ba ne. Sai kin murje jikinki sannan za ki samu, za mu san abin yi." Ta yi shiru tana jinjin lamarin. Ba don komai ba sai don ba ta son haɗuwar Imran da Shattu. Don haka ta ce, "To amma anti, kina ganin dawowa gidan ba matsala? Ba na son Habibi ya haɗu da Shattu wallahi." Antin ta zabga tsaki. "Ke kike ta wata Shattu? Tun yaushe muka yi musu farraƙo? Ko kin ga ko zancen ta yana yi? Ina ji ma Amman ne zai aure ta. Haka dai Manga ya ce, ban ce kuma ki sanar da Imran ba, kin ji na gaya miki. Kuma kin je kin cire abin hannunki ko yana nan maƙale a hannunki?" Ta ji ajiyar zuciya kafin ta ce, "Tun yaushe na cire, ni ma yanzu burina ai na haihu. Tunda na ga kamar yana son yara. Har yanzu fa bai san ma ta haihu ba fa." Anti ta tuntsire da dariya. "Ai dabarar ki ta yi Shahida. Ban taɓa zata kina da wayo ba, sai da kika aikata hakan na ji daɗi sosai. Ko da takaicin wannan aka bar su, ai ya ishe su. Ka haihu uban yara ya ƙi zuwa ganin su, kuma ko hoto bai ce a tura masa ba. Aikin shaƙa musu, aikin ki yayi kyau wallahi." Haka dai suka yi sallama suna sake haɗa ƙulle-ƙullensu da makircinsu. Ubangiji ka raba mu da sharrin zuciya, amin. Kwala kiran da mamma take mata ne yasa ta fitowa da mugun sauri. Hannunta ɗauke da spoon da take aiki da shi a kicin. A hanzarce ta isa ɗakin mamma don jin kiran kamar ba na lafiya ba. A tsaye ta samu mamma, Ikram a bayanta. Da alama bacci take yi don ta tashi da ɗan zazzaɓi. Hawayen da ta gani a fuskar mamma ya sa gabanta matuƙar faɗuwa. Ta isa da sauri tana tambayar lafiya.
Mamma ta rintse ido ta ce, Shattu, sai dai mu yi haƙuri. Dada ta zo sa'i lokaci ya yi. Yanzu Hajiya Mama take gaya min. Hawaye ne sosai maye fuskar Shattu ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haɗuwar mu da ita ta ƙarshe kenan da muka je kai mata yara. Mama ta saki ajiyar zuciya ta ce, eh, baiwar Allah kenan. Dada mai matuƙar riƙo da addini, mai son zumunci da faɗar gaskiya. Komai ɗacinta. Ubangiji Allah ya gafarta miki Dada. Hawaye sake wanke idanunta tana tuna dramar da suka sha lokacin da suka kai mata su iki. Ta dinga rungume su tana cewa ubanku yayi asara. Yana ma kan yi ɗan banza mai idon gwal. Ai zai zo ya same ni ne. Shi ne ya ɗarka ‘yar ciki har cikin ‘yan biyu sannan ya sake ta. Don kada a yi masa dariya bayan ga abin dariyan nan ya bari.
Tun da gashi nan wannan mai faskareren kan shi ya ɗauko. Da an yi magana sai ya ce me zai yi da ita. Yau dai ga abin da zai yi da ita nan ya fito, ɗan jakar uba. Hawaye sake zubowa Mamma ta share su ta ce, Allahumma ghafir zunubiha jami'a. Maza Shattu ki je ki duba girkin ki. Ba mu da lokaci, jirgin asuba za mu bi insha Allah. Idan mun sauka a Bauchi sai wani ya tare mu a mota. Da sauri Shattu ta juya daidai lokacin da ta ji nokin. Tana buɗewa ta ga mai gadi. Waya ya miƙa mata ya ce, don Allah kai wa Hajiya. Ciyaman ne ke magana. Ta shige da sauri ta kai wa Mamma. Mamma ta san wayar waye. Don haka ta ɗaga bayan gaisuwa ta sanar da shi mutuwar Dada. Salati ya saka ta wayar a kunnensa. Kafin ya dawo daga shock ɗin Mamma ta katse wayar. Yana ce hello? Ya ji ɗif. Hakan ya sa ya riƙe wayar zuciyarsa cike da wani irin tsoro. Ya shiga kwararo wa Dada addu'o'i a zuciyarsa. Kafin da azama ya fara booking flight ta intanet. Ya shiga kiran wayar Hisham da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. A zafafe ce, ka gama korata daga gidanka, me kuma na kira na? Imran ya ce, Allah ya baka haƙuri, ni mutuwar Dada na bugo na sanar maka. Hisham ya ja salati shi ma kafin ya riƙe kansa. Ba ɗan kaɗan ba ya ji mutuwar Dada kakarsa. Imran ne ya gaji da shirin ya ce, kana ina ne? Ina ruwanka da inda nake? To masu saurare, za mu dakata a nan.